Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, sannan ku da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin namu na fagen wasanni. Ni dai sunana Ali Raps unguwa uku. A labaran namu na yau kuwa, an bayyana cewa ɗan wasa Evan Ferguson ya cancanci ya canza sheƙa zuwa ga wakiltar ƙasar Ingila a wasan ƙwallon ƙafa, kamar yadda hukumar ƙwallon ƙafa ƙasar ta fara son bushewa ɗan wasan kunnuwa. Amma kuma sai dai ɗan wasan ba shi da sha'awar canza shekar, kuma ɗan wasan yana son ya wakilci Jamhuriyar Ireland a wasan ƙwallon ƙafa ƙasa da ƙasa, in ji jaridar Telegraph. A nan kuma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United za ta taimaka wa ɗan wasa Mason Greenwood wajen ƙoƙarin sake gina sabuwar rayuwarsa a ƙasar Sifaniya ta hanyar biya masa fan 8,000 na kayan alatin gida mai ɗauke da ɗakuna shida a kowane wata da kuma biyan mai yi masa fassara, in ji jaridar Daily Mail Sport. Wani labari ya bayyana cewa ɗan wasa Jan Philippe Gbamin yanzu yana a matsayin ɗan wasa na kyauta ne bayan da ya soke kwantiraginsa tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton a ranar ƙarshe ta rufe kasuwar musayan 'yan wasa ta bazara. An bayyana cewa kawo yanzu ɗan wasa Gbamin ba shi da wata yarjejeniya da kowane kulab tukunna, kuma yana tantance zaɓinsa domin koma wata ƙungiya akan canza wurin kyauta. A wani furci da ya yi, matashin ɗan wasa Zaire Emery ya bayyana cewa mafarki na shine in shafe tsawon rayuwata a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG kuma in lashe kowane kofi. An tambayi ɗan wasan, shin kana da burin kammala aikinka na wasan ƙwallon ƙafa gaba ɗaya a Paris? Ɗan wasan ya ce eh, me zai hana, kamar yadda jaridar Telefootball ta bayyana. A baya dai PSG ta ƙi amincewa da tayin aro guda uku da kuma tayi ɗaya daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Ingila akan ɗan wasa Zaire Emery a yarjejeniyar musayar da ta wuce ta bazaran nan. A nan kuma a wani furci da ya yi, kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Betis Pellegrini ya bayyana cewa ba na tsammanin za mu siyar da ɗan wasanmu Luis Felipe ga ƙungiyar Al Ittihad a yanzu, saboda siyar da ɗan wasan zai zama koma baya ne ga ƙungiyar mu. Pellegrini ya ƙara da cewa ba za mu siyar da ɗan wasan a yanzu ba, muna son samun 'yan wasan baya guda biyu na tsakiya a cikin tawagar ƙungiyar mu, don haka ba na tsammanin tafiyar ɗan wasan. A hukumance an kuma tabbatar ɗan wasa Juan Mata ya sanya hannu a matsayin sabon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Vissel Kobe bayan da ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Galatasaray. Sabon babin rayuwa ga Mata a ƙasar Japan, kulab ɗin da Andres Iniesta ya shafe shekaru 5 da suka gabata a can. Wani labari ya bayyana cewa hukumar ƙwallon ƙafar ƙasar Masar ta baiwa ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool Mohamed Salah hutun mako ɗaya domin ya yanke shawara akan koma ƙasar Saudi Arabia ko kuma ya zaɓi ci gaba da zama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool. An bayyana cewa Salah yana cikin tawagar kocin ƙasar Masar na wasan neman gurbin gasar cin kofin nahiyar Afirka wanda ƙasar za ta fafata da ƙasar Habasha a ranar Juma'a. Amma an gaya wa Salah cewa zai iya yin hutun mako guda kuma zai buga wasan sada zumunta da ƙasar Tunisia a ranar 12 ga watan Satumba, in ji jaridar The Sun. An dai bayyana cewa Masar ta baiwa ɗan wasa Salah hutu ne domin ya yi la'akari da ta yin kwantiragin euro miliyan 200 a shekara 3 daga ƙungiyar Al Ittihad ta ƙasar Saudi Arabia. Liverpool dai ta yi watsi da tayin fan miliyan 150 a kan siyar da ɗan wasa Mohamed Salah a makon da ya gabata, amma abubuwa na iya canzawa idan ɗan wasan ya buƙaci tafiya. Za a rufe kasuwar musayan 'yan wasan ƙwallon ƙafa ƙasar Saudi Arabia a mako mai zuwa. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ita ce ƙungiyar da ta fi nuna bajinta a kasuwar musayan 'yan wasa ta bazarar da ta wuce, amma fa inji Lescott, tsohon ɗan wasan bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, Joleon Lescott, ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ita ce ƙungiyar da ta fi yin fice a kasuwar musayan 'yan wasa ta bazarar da aka kammala, in ji shi, kamar yadda jaridar Metro ta bayyana. Lescott ya ce ƙungiyar ta Gunners da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nottingham Forest su ne suka fi samun mafi kyawun zaɓi a kasuwar musayan 'yan wasan da aka kammala, amma ya bayyana cewa Arsenal ta fi gudanar da kyakkyawan ciniki. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta kashe fan miliyan 434.5, yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta kashe fan miliyan 212.3, yayin da ƙungiyoyin Manchester United da Arsenal suka kashe fan miliyan 208 da fan miliyan 183.5. A wani furci da ya yi, ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid Toni Kroos Ya yi magana akan komawar 'yan wasa daga yankin Turai zuwa ƙasar Saudi Arabia. Kroos ya ce, sanya hannu a gasar Saudi Arabia mataki ne na fahimtar makomar ɗan wasa Cristiano Ronaldo, wanda ke ƙarshen rayuwarsa ta ƙwallon ƙafa. Amma yana da wuya a yarda kuma a fahimta ga 'yan wasan da ke kan tsakiyar aikinsu a shekarunsu na wasan ƙwallon ƙafa, waɗanda suke da ƙarancin shekaru, waɗanda kuma ke da gogewar da za su iya buga manyan ƙungiyoyi a yankin Turai. Babu ɗan wasan da zai iya cewa can ne ake buga wasan ƙwallon ƙafa mafi kyau, amma gaskiyar magana, suna komawar 'yan wasa ƙasar Saudi Arabia suna zuwa ne saboda kuɗi kawai. Suna yanke shawara domin samun kuɗi akan buga wasan ƙwallon ƙafa mafi kyau, in ji Toni Kroos. Wani labari ya bayyana cewa ɗan wasan tsakiya Thomas Partey ya ji rauni, kuma aƙalla zai yi jinyar watanni 3. Hakan na nufin cewa ɗan wasan ba zai buga wasan gasar Premier League tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal da Manchester City a ranar 8 ga watan Oktoba a filin wasa na Emirates ba. A wata babbar gasar wasan ƙwallon ƙafa da za a fafata domin taya murnar auren ɗan uwa kuma aboki, Sammani ta Fida, ƙungiyoyi guda takwas ne za su fafata a tsakaninsu. Gasar mai suna Sammani ta Fida Wedding Competition Cup za a buɗe ta ne a ranar Alhamis 7 ga watan nan da misalin ƙarfe 4, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Samba Kurna za ta fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta FC Lazio Sheshe. A ranar Juma'a 8 ga wata kuwa, ƙungiyar Sharaɗa ce za ta fafata da Ashafa FC. Ranar Asabar 10 ga wata, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars Under 15 ce za ta fafata da Darma. Ranar Lahadi 11 ga wata, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta FC Sudawa za ta fafata da FC Daba Babies. Dukkanin wasannin za a fafata su ne a filin wasa na Maha da ke Ƙofar Na Isa, jihar Kano, Najeriya. Shugaban masu gudanar da wannan gasar auren ta Sammani ta Fida shine Abdallah Ataka Sudawa. Mu fagen wasanni muna addu'a Allah ya baiwa ango da amarya zaman lafiya, kuma Allah ya sanya alkhairi a wannan auren, amin. Ɗan samari, in faɗa maka wata magana, ko za ka yarda? Shin ka san da cewa yawan data a wayarka ya fi murmushin 'yan mata daɗi kuwa? Idan baka aminta da wannan batu ba, to maza garzaya Play Store na kan wayarka domin ka sauke application ɗin CT Data, domin ka gwada sayan data mai rahusa, ka ji irin farin cikin da ke samuwa idan kana da wadatacciyar data a wayarka. Kamfanin sayar da data mai rahusa da ƙarfin network na CT Data yana muku albishirin cewa ya zabge farashin kuɗin datocinsa. Yanzu za ku iya siyan datar MTN akan ₦220 kacal, Itel, Glo har ma da 9 Mobile. Amma hakan ba zai yiwu ba sai kun yi downloading ɗin application ɗin CT Data, kuma kun shiga kun yi rijista domin samun damar sayan data ko katin kira, kai har ma da biyan kuɗin wutar lantarki, tashoshinku na DSTV ko TV, tare da iya biyan kuɗin jarabobin NECO, WAEC, NABTEB a cikin wannan application na CT Data. Idan ka ji wayarka tana ɗaukar zafi, to ba da data CT Data kake amfani ba. Idan ka ji wayarka ta riƙe maka network, wannan ba data CT Data ba ce. Idan kuwa ka ji wayarka tana shiga tana fita daga dandalin TikTok, Instagram, Facebook, Twitter da sauran kafafen sada zumunta, to ka tabbata wannan data CT Data ce. Domin neman ƙarin bayani akan siyan datar mu, za ku iya tuntuɓar ma'aikatan lambobin waya kamar haka: 07045290049 ko kuma a 08080465149. Ko da ba ka da ko sisi a aljihunka, idan kana da data CT Data, farin ciki ya mamaye ka. Muna yi muku fatan alkhairi tare da samun farin ciki da datar mu. Tare da ALB Data Sub za ku iya kallon wasannin gasar cin kofin zakarin nahiyar Turai, wasannin gasar Premier League ta ƙasar Ingila. Datar ALB za ta ba ku damar kallon wasannin manyan league league guda biyar na Turai, wanda suka hada da gasar La Liga ta ƙasar Sifaniya, gasar Serie A ta ƙasar Italiya, Bundesliga ta ƙasar Jamus, da kuma gasar Ligue 1 ta ƙasar Faransa. Muna maraba da ku a koda yaushe akan manhajar application ɗinmu ALB Data Source. Ga masu buƙatar son kasancewa a koda yaushe akan intanet, maza ku garzaya Play Store na kan wayar ku domin ku yi downloading ɗin application ALB Data Source. Muna sayar da datar MTN kowace iriya ce, muna sayar da datar Itel mai sauƙi, datar 9 Mobile mai ƙarko, tare da datar Glo mai ingancin gaske. Duka a cikin application ɗin ALB Data Source. Ga masu burin yin magana da mu, za ku iya mana magana akan manhajar WhatsApp ko kuma ku kira mu kai tsaye a lambar waya 09065544250.
Bugu da ƙari, kuna da damar bin mu a shafinmu na intanet albdatasub.com.ng.